Ban so in yi wannan bidiyon ba, amma na ce ya kamata in nuna mutane, saboda ai mu fasahar AI muke son mu nuna tasirinta a ko'ina. Na yi amfani da AI, ya taimaka min ƙwarai da gaske gurin yin trading na cryptocurrency. Mutane dama suna ce mani za ka yi asarar kuɗinka ne, waye waye. Na ce mu koya muka zo yi, kuma dole sai mun nuna ma duniya yadda ake amfani da shi. So amma kafin nan ya kamata ku sani ba trading nake koya ba, ba komai ba. Za mu yi wannan abin ne domin ilmantarwa. Kamar yadda suke cewa, wannan ba financial advice bane ba, wannan for educational purpose ne. Za mu nuna ma mutane yadda za su rinka amfani da AI domin ya taimaka musu a duk lokacin da suke son za su yi wani trading, domin su rinka samun analysis cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Saboda haka ku biyo mu a sannu a sannu domin ganin yadda ake amfani da AI gurin trading ba tare da ka sha wahala ba.
So mataki na farko shine ka mallaki wannan AI ɗin da kuke gani. Gashi nan, wanda ake kiran shi da suna DeepSeek. DeepSeek, kun ga yadda yake ko? Sannan sai kuma kai ka san yadda in dai kana trading, ka san exchange da kake amfani da ita, maybe ka san inda kake trading ɗinka da analysis da sauransu. So kamar da yadda na fara gaya muku dai tun farko, nake cewa wannan ba wai zan koya wa mutane yadda ake trading bane. Kada mutum ya sakankance ya ce na ce ya sa kuɗi kaza ya trading kaza zai samu kuɗi kaza. A'a, wannan muna yin shi ne domin ilimi, so don mu nuna mutane cewa AI zai iya taimaka maka ƙwarai da gaske gurin yin trading ɗinka, ko ma ba crypto bane, kowane irin trading ne zai iya taimaka maka gurin yin fundamental analysis ake cewa. So shine abin da za mu yi a nan. Sannan kuma ya kasance mutum yana da ɗan ilimin koyaya ne dai na trading ɗin, kada ka haye ma abin kai tsaye, saboda akwai abubuwan da ya kamata ka sani kamar discipline, kamar yadda masu trading ɗin suke cewa mutum ya kasance yana da discipline a harkar nan, kada ya kasance yana da greediness da sauransu. Yawwa, ya kasance ka san yadda za ka yi da kuma jurewa da sauran abubuwa. So amma mu ba wannan muka zo mu koya muku, mun zo mu koya muku yadda mu muka yi amfani da shi kuma muka samu sakamako mai kyau, wanda kuma har yanzu muna amfani da shi kuma muna samun abin da muke buƙata ba tare da mun faɗa tarkon da ake faɗa ba. Duk da dai wata rana kasuwa takan ɓaci, amma in ka kiyaye, saboda shi AI, abin da nake son mutane su gane, kamar yadda kuke gani, shi fa AI duk wani abu da mutum ke yi shi fa ake koya ma AI kuma shi ma ya yi shi. So ba abin da AI ba zai iya ba. Kamar yadda misali wanda zai zo ya ce mana a comment section, misali ya ce mana ai asarar kuɗi zaka ko wani abu, shi ɗin da yake analysis da kanshi yana gano abubuwa, yana bincike. A duk lokacin da yake wannan binciken, to AI shi ma fa, duk wanda ke bincike ta jikin AI, shi ma fa ana koya ma AI, yana gogewa ne, yana iya abin da mutum ke yi. Saboda haka ba abin da AI ba zai taɓa ba a cikin duniyan nan. Duk abin da mutum ke yi, AI sai ya iya shi, saboda koya mai ake kuma yana koyo, yana ƙara gogewa, yana ƙara jajircewa, yana fahimta da sauran abubuwa. So kamar yadda kuke gani, DeepSeek dai gashi. Kamar yadda kuke gani, za ka iya samun shi a Play Store ne ko a App Store, inda ka je kai searching wannan, ga sunan shi nan yadda kuke gani. Bari in searching ku gani. Yawa, DeepSeek, kun gani, gashi ko DeepSeek, kun gani? Yawa, da ka shiga DeepSeek kai searching haka, za ka ga gashi nan. Kun ga nawa ma yana buƙatar in yi updating ɗin shi. Bari in danna in yi updating ɗin shi. Yawwa, ga yana gama updating ɗin shi. Ko ka ku manta, DeepSeek fa sunan shi. Kun ga yadda ɗan nashi icon yake. Kada ku biye ma irin wa'annan masu shigen irin wa'annan, domin su ma suna so a downloading nasu ne. So saboda kun ga yadda yake shi, in ka shiga DeepSeek ɗin kuka gani, za ku DeepSeek, sai AI assistant. Kun ga gashi nan da DeepSeek. So sai ka buɗe shi, ka shige shi haka. Bayan ka buɗe shi, za ka ga DeepSeek ɗin ga yanda yake. Ga yanan za ku ga an kasa maka shi: start chatting with instant, ga yanan wannan kenan, wannan kuma with expert, wannan kuma with vision. Kamar yadda kuke gani, shi nan vision abin da yake ɗauke da shi shine type and hold. Me suka ce menene? Kamar yadda kuke gani, image understanding yake shi. Da ka taba shi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, ina taɓa nan bai kawo komai ba, ina taɓa nan bai kawo komai ba, amma ina taɓa nan sai ya kawo min hotuna. To shi abin da yake buƙata kenan, image understanding. Misali ka sa mai hoto, ka ce ma understanding ɗin me ya faru. Da ka sa mai kawai ka tambaye shi me ya faru a nan ciki, shine zai maka, kuma zai yi thinking ne ya fahimtar da abin da ke cikin hoton. So amma ba ma shi muke amfani da shi ba. Wannan kuma expert, shi kuma expert duk wani abu mai wahalar gaske shi yake aiki da shi, kamar yadda kuke gani, amma ba a sa mai, ba a uploading abubuwa, kuma ba a bai searching. So wanda mu muke amfani da shi a nan gurin shine wannan instant ɗin nan da kuke gani, instant response for daily conversation. Shi zai baka amsa instantly duk wani abu da ka tambaye shi. So kuma yana da advantage guda biyu. Ba ku duba ku gani. Kun gani da na danna instant, kun ga akwai think Ga akwai search a nan gurin ko? To bari ku ga expert shi. Expert mai kuka gani kawai think gare shi, mai kuka gani. Bari ku ga wannan kuma shi ma vision. Shi ma kun ga think gare shi ko? To shi wannan da kuka gani na danna shi, ya kawo min think, ya kawo min expert, ya kawo min kai think, ya kawo min search. To yana da matuƙar amfani kuma yana da advantage sosai. A nan gurin ne zan gaya mutane me yasa yake da amfani da kuma advantage sosai. So kun gani, misali, a duk lokacin da mutum yake yin trading ko wani abu, bayan ya yi analysis ɗin shi, ya yi wannan fundamental analysis ɗin, ya gano waye entry ɗin da zai shiga da lokacin da zai fita, sassaita waye fair value gap ake ce mai, ya yi menene, ga su nan dai kala kala, za ka ji duk ana tarin abubuwa dai da wanda hidimar rayuwar nan in ka ɗaura su akan ka, in dai ba abin da dama ka hito yi kenan ba, za ka sha wani damuwa da sauran kanka, kai ta hayaniya, kai ta yan jajayen layi da sauransu. So abin da nake nihi a nan gurin shine, ko bayan ka gama wa'innan analysis ɗin, dole kana shiga yanar gizo ka san update me ke faruwa ne, latest news ne, me zai faru ne, waye sa kaza ne, waye zai ƙoƙarin zarewa, waye wanne ne, me ya faru da wancan. To ina duk dai wani dai abu da ke yanar gizo wanda ake samun update na duk wani abu kafin market ta motsa sama ko te waye da sauransu. So wannan search ɗin shi zai taimaka ƙwarai da gaske, zai shiga yanar gizo, zai binciko maka damuwa da kuma zai san current rate da kuma me da waye da sauransu, shine zai taimaka. Nan kuma thinking shine zai zurfin tunani kafin ya baka amsa, sai yayi tunani, yayi tunani kafin ya baka amsa duk abin da zai baka. So saboda haka wayannan abubuwan ko a wani AI ka gansu wayannan abubuwan, mutane dama suna cire su idan a rinka sauri ana ba su information. A'a, suna da matuƙar amfani. Wannan zai za ka rinka samun current update na abubuwan da ke faruwa. Wannan kuma zai ƙara nazari sosai fiye da abin da ake kamar yadda kuka sani. To saboda haka misali bayan ka shigo nan gurin, kamar yadda kuke gani, ga nawa gurin inda nake, kun ga ga yana na yi pinning ɗinsa a sama da wannan da wannan. Misali kun gani ga yanan wannan analysis ne, wannan da sauransu, ga wane ne BTC loss calculation da waye da sauransu. So abin da ke faruwa a nan gurin, ba wai zan shiga nawa ba ne ba misali, saboda ba dalilin da ya sa mutum ya shiga nashi, saboda abin nan dai kada dai mutum ka san kun san dai yadda mutane suke. To saboda haka abin da za a yi a nan gurin, za mu yi practically ne, kuma ba wai na zo ba ne in nuna muku yanda nawa yake da sauransu. A'a, zan nuna muku dai yanda za ku yi amfani da shi ku kanku. So kamar yadda kuke gani, bayan na shigo haka misali haka, so me za a yi misali? Sai misali za ka yi trading ɗinka, kaga za ka ta exchange ka ne inda za ka yi trading. Misali za ka shigo misali exchange ka, bayan ka shigo haka misali, ga nan na shigo, misali a ce Bybit na shigo. Yadda kuke gani gashi na shigo cikin Bybit ɗina haka. So bayan ka shigo cikin Bybit ɗinka, abinda za ka rai ne kowa ma dai ya san yadda harkar take, ba wai kamar yadda muke gaya muku, ba wai trading muka zo mu koya ba, kawai da yadda ake amfani da shi ne kawai. Misali za ka shiga market ɗinka, in ka shiga market ɗinka za ka ga kasuwar da kake son za ka yi amfani da ita. Alal misali, misali a ce za ka yi amfani da wannan kasuwar, misali za ka yi amfani da Ethereum misali, for example haka, kamar yadda kuke gani misali, gashi kamar yadda kuke gani da shi nake amfani. Misali in kun lura gashi za ku ga nawa, yawa, za ku ga gashi nan misali kamar yadda kuke gani ga nan. In kun gani dama kowa ya dai sani. To duk wannan da kuke gani, wannan ɗan SSS sell ɗin nan saidawa ce na yi, wanda kuma wannan AI ɗin shine ya bani dama, ya bani daidai signal ɗin da ya ce in shiga da sauran abubuwa, ya ce in saita stop loss kaza da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi inda na siya a nan gurin misali, da kuma kasuwa ta tashi tashi tashi, ya ce in saida a nan, na saida, ya ce saida a can, na ƙara saida a nan, na ƙara. Sannan kuma ya ƙara ce min, ya saita min da stop loss in ya sako kaza kafin ya abin nan in saida a nan. Kun gani, sai dai aka na yi ta saidawa, kun gani da na ta saida ne ta saida, kuma yana zuwa wani guri ya ce min siya a nan gurin, ina siya, kuma ya ƙara cewa saida, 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 saida. Kun gani, yanzu kuma again sai ya ƙara cewa kuma siya a nan gurin. Bayan na siya a nan kuma ya ce saida a nan gurin. Yanzu ma kuma akwai gurare da yake son in saida da sauransu. Sannan kuma ya kasa min, kuma ya ce min in jira kasuwa za ta sauko. Kamar yadda kuke gani, duk tashin da take yi ni ba na mai musu, yauwa, ba na mai musu, saboda na taɓa yin musu ɗin na faɗa a ruwa. Ya ce min saida, ni kuma na ƙi saidawa, na ce cewa ai kasuwa za ta sauko, za ta koma inda take. To tunda aka yi wannan ruguzowar da ni har yanzu ban san halin da nake ciki ba. Ta yi mugun ruguzawa saboda na yi mai musu ne, saboda shi ya yi research, ya yi bincike, yake ce min lalle lalle ka saida. Ban taɓa manta gab da lokacin da aka fara yaƙin, za a fara yaƙin Iran ɗin nan ne, ko an ce gab da za a fara ne, AI ɗin ya yi research ɗin shi, ya research ɗin shi, ya ce wallahi, ya ce in saida.
Ya ce ka saida a daidai wannan lokacin. Ni kuma na ce kai, ai kasuwa in ta ƙasa za ta dawo sama. To kun ga irin abin da ake cewa kenan, ka zama mai discipline, kada kai greediness da wani abu. Wai ni tunani za ta, wallahi ana muguwar ruguzo wannan, ai fa kenan aka ban har yanzu abin da ake ciki ba a farfaɗo ba. So amma ba hawai na karya bane ba, kawai na ci gaba. Kuma yanzu alhamdulillahi a hakan kuma na ci gaba, kuma ina samun abin da nake so. Kuma ban taɓa, tunda na ce to na yanke shawarar, na ce ba na ƙara mai musu. Duk abin da ya ce in yi zan yi, saboda AI ɗin zai yi research, asalin research, saboda na yi tuna na san tabbas ya goge DeepSeek. Abin da ya sa na zaɓi DeepSeek, DeepSeek fa ya goge a irin wannan harkar yauwa. Saboda haka yanzu ba na mai musu. Duk yanda ya ce min abu, misali ya ce ka jira kasuwa ta sauko, kamar yadda kuke gani yanzu a nan gurin haka, kun gani na yadda ya ce min in jira kasuwa ta sauko ta dawo wurin wannan, ya yake da suna, 1740 ɗin nan, kuma yadda ta dawo ɗin, kun gani yadda ta dawo ɗin na ɗauka a nan. Kun ga wurin da ta dawo nan da na ɗauka, kuma ya ce in saida wani portion, na saida shi. To yanzu kuma sai yake ce min in jira kasuwa, akwai inda na sassaita, kuma ya ce min in jira kasuwa ta sauko nan, kuma za ta sauko nan gurin. To kun ga yanzu kasuwar sai wani yawo take yi, kuma can na sassaita sell ɗina nan, sai wani yan yawace yawo take, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, har yanzu dai ta ƙi zuwa inda dai nake so ta zo ɗin. To kun gani har nan sai da taɓa zuwa 13, ta ƙi zuwa ta laso wannan ɗin. So amma yake ce min ka kwantar da hankalinka, za ta zo ta ɗauke ka ku tafi. So haka na ce ban mai musu, kuma na yi ba so ɗaya ba biyu ba da kuke ganin wannan, ban tashin wannan bidiyon ba sai da na samu abin da na samu, sai da na yi maimaita so ɗaya, so biyu, ba so uku ba, so huɗu ba. Na daɗe ina yin shi kuma ina testing. So abin da ya sa ban son in kawo shi, ka san kun san mutane, da ka kawo wani abu misali sai wani ya ce ma ai asara za ka yi, ai kuɗin ka za yi, ai bai yiwuwa. Haka za ka ta gani a comment section, ai bai yiwuwa, bai waye. So amma kuma yana duba majority wanda suke ce mini in musu, in musu, sai na ce to bari in musu, saboda kuɗi na ne ba kuɗin kowa bane ba. Saboda haka ko ka ce asara zan ko ba asara zan ba, ba ruwanka. Mu dai ilimi muka zo za mu koyas, kuma gashi mun koyas, ga wanda ya amfane shi shikenan. So kamar yadda kuke gani misali haka, da ka tashi kawai abin da za ka yi, bar ma mu tashi ba a nan za mu yi ba misali. Bari mu yi amfani da bitcoins misali, for example. Da ka taso haka misali a bitcoins haka misali, ka zo ka saita time interval ɗinka misali, kowanne ka saita ta misali haka. Misali gashi wannan bitcoins ne misali, kawai sai an mai screenshot haka. Kun gani, screenshot kawai zan ɗauka haka. Bayan na ɗauka kawai haka, sai in kawai koma a can DeepSeek ɗina kamar yadda kuke gani, gashi haka. Sai kawai in zo gurin wannan ɗan plus sign ɗin haka, sai in zo in taɓa wannan. Kun gani na taɓa bitcoins ɗin, chart ɗin da na ɗauko na bitcoins kun ga yana yana loading kamar yadda kuke gani, gashi yana loading. To sai kawai bayan ya gama loading haka, sai in ce mai ina iya ka ga dama ka danna speaker nan, su ma suna da speaker, ko kuma ka gaya mai duk wani abu da zai abin nan. Sai ya ce mai, sai ka ce mai analyze misali, kana iya ce mai analyze, ko kuma ka ce mai kawai give me duk abin da ka ga dama ka ce mai kawai. Misali na ga dama ina zuwa in ce mai kawai, ina iya ce mai kawai I want to I have, misali I have $200 misali, for example, alal misali, ko kuma bari a yi misali a ce ina da dala 1000, I have $1,000 for example, misali 1000 USD USDT misali. Sai ka ce mai check and analyze, check and menene, and do the fundamental, misali fundamental analysis for me to see where I can enter this market. Misali gashi, sai in tura mai haka misali. To kun gani ga yanan zai thinking, ba ruwanku da wannan thinking inda yake, duk da Chinese ne, na yan Chinese ne, ba ruwanku. Kun gani searching yake, yana shiga web. Kun gani ga yana shiga web yana bincike, ba ruwanka da wannan Chinese da yake, aikin shi yake yi kawai. Saboda haka ga yanan da ya gama maka haka a yauwa, in ka ga dama sai ka ce to ya maida ma shi zuwa Turanci kafin ya saba da kai ne. Kun gani yanzu nan saboda ya danganta da, kun gani ga yana yi ko. So amma me, kun ga da Chinese yake yi ko. To amma me, sai in dakatar da shi, sai ya gama sai in ce mai in English misali, in English please, ko ka ce in English only. Kun Gani gashi. To, ga nan zai gama searching ɗin. To, wannan thinking ɗin da yake dole shi da Chinanci yake yin shi wani lokaci. So ga nan zai koma kuma maka da Turanci inda kake buƙata kenan. Kun gani gashi. Kun gani gashi nan yana ta maka da Turanci. Kun gani ya tashi daga Chinancin kenan. Kun gani gashi nan. To, bari mu gani me yake yi. Sai yake cewa, "Certainly here is a fundamental and market analysis for BTC/USDT based on your screenshot and the current environment." Kun ga current environment ya shiga yi searching kenan a yanar gizo, "with specific guidance for your 1000 USDT capital." Sai yake ce mana, kun gani analysis, yake cewa current market snapshot, price yana a kaza, 24 hours range yana daga nan kaza, ga yanan 24 menene turnover kaza, recovery. Kun gani, BTC has bounced 10% from the recent kaza kaza, but most institution views this as a bear market rally, not a trend reversal. Ku gani fa yana maka bayani fa, ya irin yana maka bayanin nan dalla dalla ne. To, kun gane kenan ko? Sai aka ce me? Kun gani inda ya je research kenan, ya ce macro menene headwind, menene three pressure, Fed rate spike, waye waye famo waye kaza kaza. Kun ga nan fa a yanar gizo ya je samo duk wannan abun: geopolitical risks, US Iran tension and tanker menene incident in a menene Strait of Hormuz. Kun gani, have push oil and the dollar high dragging on crypto. Kun gani fa, kun ga nan kai ba sai ka je Twitter ka yi searching ba, ba sai ka je ka dinga duba news ba, labarai da sauransu. Kun ga fa a nan fa abin da fa ya binciko kenan fa a nan gurin kenan fa ya samu abin ne three pressures guda uku da yake faruwa yanzu, wato abubuwan damuwar da ke faruwa yanzu, pressure da take sa market din yanzu take ta shan wahala kenan. Kun ga gafa na farko nan, the Fed fund rate stay at kaza, market menene on yield. Kun gane dai abin ba? To, abin da nake son nuna muku kenan a nan gurin fa, ba wai na nuna muku cewa za ku je kai min trading ka samu min profit ba, a'a, zai taimaka maka ƙwarai da gaske gurin analysis. Kun ga yanzu nan fa ya samo duk abin da kake buƙata ka sani a cikin yanar a duniya wanda ke faruwa yanzu. Ga nan ya ce maka key menene catalyst, US CPI data on June YY July 14 kaza. Kun ga abin da nake son nuna muku fa kenan. So saboda haka abin ba wani wahala gare ba. Sai kuma na uku, dalili na uku shine cewa on chain signal kuma warning light, miners and long term holders are distributing menene minus outflow waye da sauransu. Kun gane abin da nake ne, leverage long versus spot outflow kaza kaza, Binance menene stable coin kaza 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 kaza, ga sunan dai deep value. Wannan duk bayani ne wanda yana son ya nuna maka karanta ka ji in za ka karanta kenan. In kuma ba za ka karanta ba, kawai zai kai ka gurin da zai baka shawara ga inda ya kamata ka shiga. Kamar yadda kuke gani gashi, the key technical level from your chart kuma gashi kaza kaza, ga yanan ya gano maka menene immediate support gashi nan daga nan zuwa nan, ga kuma strong support ya baka nan daidai ne strong support, ga kuma immediate resistance gashi nan, kuma strong resistance gashi nan, kuma BTC remain below the daily waye waye da sauransu. Kun gani wannan EMA Y50 din da ake cewa da sauransu, duk wanda suke analysis sun san wayannan harkokin. Sai kuma yake ce mana strategy for your $1000 USD, giving the mixed signal, macro pressure menene da kuma wancan distribution da waye da waye da waye. Gashi ne yake ce mana primary suggestion weight shine ce stay on a sideline until the July wannan report, avoid being wise. Kun ga ya baka shawara kenan, stay on waye waye. Short menene ya baka gashi nan, risk trade gashi nan kuma idan ma za ka yi taking risk yana baka shawari ne. Ya ce if you must trade aggressively, only consider a very small long if price retests the 63 to menene support zone. Kaɗan shiga da kaɗan ya ce ma, kamar yadda kuke gani gashi ya ce your capital menene, ka sa $200 ko $300 and place an order and a stop loss kai below wannan. Bayan ka shigan ka sa stop loss ɗinka kuma daidai nan gurin. Kun ga nan gurin ya baka fa shawara abin da za ka yi. Sannan nan kuma yake ce maka, yana kuma ce short opportunity kuma if price rally menene da wannan tsakanin wannan zuwa wannan, you could menene try light short, ka ɗan shiga da sauransu. So abin da nake son ku fahimta kenan. Ga kuma risk nan, in kana son za ka yi risk, ya ce gashi nan kana iya shiga kuma da kaza da kaza da sauransu. To haka abin yake. Yanzu nan misali daga nan wannan tushen ka riga ka shiga kenan. In ya danganta lokacin da za ka yi deciding kenan. Saboda haka a nan gurin duk abin da za ka yi a nan gurin da ka tashi, misali ya baka dai shawara, to in ka shiga sai ka dawo ka ce mai na shiga da kaza. Misali ka ga dama ka ce mai na shiga Ko ka ce mai, bari nuna muku, in shiga cikin nawa nuna muku yadda nake gaya mai idan kasuwa ta yi ƙasa ko ta yi sama. So haka abin yake. Nan zaka ci gaba da trading da shi hankalin kwance ba tare da ka sha wahala ba. Bari in shiga nawa misali ku gani wanda nake a nan gurin. Gani misali yanzu yana ce in sanar da shi cewa nan idan masu kasuwa ta yi hitting wannan in gaya mai. To bari ku gani. Kuma nan yake ce min do not, yana gaya ma wa'insu action kamar yadda kuke gani, do not, okay, do not, do nothing, yo menene OCO order are active and protected. Kun gani, alert at wannan yana gaya ma abubuwan da ke faruwa kamar yadda kuke gani. Gashi in na sauko misali za ku gani. Kun gani yake ce min na samu profit ɗin wannan. Kun gani, your second waye waye more protecting lock profit lock lock. Kamar misali kun gani wannan active active wanda yake son in saida ne nan gurin misali kamar yadda kuke gani gashi da sauransu. Kun ga nan gurin yake ce min na samu profit kaza bayan na saida sell ɗina. Kun ga yake ce min nan first sell ɗina ne wanda price da ya kai wannan lokacin ne da na saida shi. Take profit, take profit na ake ce mai kenan. Kun ga yake ce min na samu wannan dala taran, sai min ticking ɗinta kamar yadda kuke gani. Gashi nan gurin yana ne na yi filling wannan. So haka nake tafiya da shi dalla dalla, ina gaya mai halin da ake ciki kamar yadda kuke gani. Da abu ya faru sai in ce mai, kamar yadda kuka gani nake ce mai still waiting currently at kaza, sai ya ce maka ka tsaya. Zai ce maka misali, bari ka gani menene Ethereum YY, you are in a strong position. Kamar yadda kuke gani abun bai da wata wahala, kuma haka nake bin shi ban mai musu. Kamar yadda kuke gani gashi yana gaya ma ga yanan profit ɗinka, position menene da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi wannan ga su active. So haka nake ta tayi, nake tafiya da shi, ya ce min shiga kaza. Bari ku gani, gashi nan, bari mu gani gurin kada bidiyon nan ma dai ya tsayi. Duk shi ya saita min, ya ce min in shiga daidai kaza, in fita daidai kaza. Kamar yadda kuke gani yana ce min in saita wannan misali gashi, in saita wannan your sell order ga su. Shi ya ce min in saita, in saida a nan, in saida a nan, in saida a nan. Kamar yadda kuke gani gashi duka sun zama active. Ya ce min kuma menene wane ne ko ba kaza kaza fully menene da sauransu. So haka abin yake, bai da wata wahala fa. Kun gani da nake kawo mai duk abin da ya faru tsirim, sai in kawo mai shi in ce mai ga abin da fa ya faru, ya ake ciki. Kamar yadda kuke gani da wani abu ya faru haka nake gaya mai. Kun gani ga yanan ina ta jira nan gurin, kuma ina gaya mai duk abin da ya faru zai gaya min. Akwai lokacin da zai ce min yanzu ka kammala, sai ka huta, ka kai trading yanzu, ka jira kuma kasuwa ta abin nan yo menene checklist. Kun gani dai. So ga stop loss da sauransu. To abin da nake son nuna mutane kenan, shi AI yana taimaka maka ƙwarai da gaske gurin yin wa'innan trading din. Saboda haka mutum da ke ra'ayi shi ma yana iya amfani da wannan dama. Kuma kamar yadda na gaya muku, wannan shine AI ɗin da na yarda da shi wanda nake amfani da shi gurin yin trading. Gaskiya yake taimaka min ƙwarai da gaske. Saboda kuma ku je ku jarraba kamar yadda nake jarraba. Masu tambaya ta, kar ku manta da following ɗinmu da subscribing da muka yi domin samun update irin wa'innan abubuwan da wa'insu 'yan dabaru na AI. Kar ku manta kuma na gaya muku wannan na yi shi ne domin ilmantarwa, ba wai na ce ka je ka zuba kuɗinka ba ne ba, ka ce na ce AI zai ma trading ka je ka yi asara. Yanda na gaya maka, taimaka maka zai yi ƙwarai da gaske wurin yin trading ɗinka da analysis da komai, ya sauƙaƙa maka maimakon sai ka yi dogon bincike ka yi abin nan. So wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Super.